Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko za mu so mu ji sunan wannan, to akaramakallahu dai, ko in ce ma me zan ce.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, da fari dai sunana Aminu Abdullahi, inkiya shine Muskili na Sarkin Aska.
To insha Allah malam, na ga tafiyar da 'yan Shi'a suke gudanarwa a halin yanzu ta mata da yara ne, ba irin hayya hayya ɗin nan. To kuma na ga kai ma ka shigo ciki, kuma kai ma kana kiran labbaika ya Husaini, kuma ga dai layu ga abubuwa. To ni dai gaskiya kaina ya kulle, ban fahimta ba.
To, alhamdulillah, masha Allah. Kowanne dai abu yana da nasa sanadi.
Na'am.
Kuma kowa a gurin nan jama'a da dama sun fito, akwai Yarabawa, akwai Fulani. Su Fulani da Yarabawa da suwaye a lokacin Maulidi suke nuna alamunsu. Mu kuma a ko da yaushe a cikin tsiminmu muke, mu 'yan tauri ne, kuma ka san kowace ƙabila tana da al'adunta. To mu Hausawa ne kuma 'yan tauri ne, wannan shine al'adarmu. Mun fito ne don mu nuna wa 'yan uwanmu 'yan tauri wannan kira ba wai yana kira ne ga wasu daban ba. Duk al'ummar duniya ana nunar musu da su dawo wannan tafarki shine daidai. Don ba ma bin tsarin zalunci, duk tsarin da ya danganci zalunci gaskiya ba ma bin sa. Muna tare da Sayyid Zakzaky, 1000% ma zan ce, ba 100 ba.
Kenan a cikin almajiran shi Malam Zakzaki akwai 'yan tauri kenan?
Ah, ga mu ma mun fito, ai mu ne.
To malam, wannan menene Menene a nan ciki?
Akwai iyayenmu, akwai manyanmu. Wannan takwabi ne, ba wai kuma takwabi ne na sara suka ko ta'addanci ba.
Yanzu me kake da shi?
Alami ne wanda yake nunar da ni ɗan tauri ne, ba wai ka gan shi na zaro shi, ai ban zaro shi ba, in ɗan hayya hayya ne zarowa zan ta barazana.
To yanzu idan ka zaro shi me zai faru?
In na zaro shi zan iya gwada wuƙa, lallai gaskiya mai wuƙa in ya tunkaro ni ba zai tasiri a kaina ba.
Wake kan dai in na fahimta ko ta kwana kenan.
Eh.
To me kuma ya kawo ku a cikin tafiyar da ake na tattaki Imam Hussein, wanda aka ce ana yin sa ne domin Imam Hussein, to kuma sai ga ku, ya abin yake?
Mu ma muna taya fiyayyen halitta manzo Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Sayyida Az-Zahra da dukkan a'imma juyayin kashe ahalin manzo da aka yi a Karbala. Aka yi ta'addancin da ba zai musaltu ba. To kaga wannan nauyi ne a kanmu, dole mun ɗauka alkawari, dole mu cika shi.
Yanzu wani saƙo kake da shi ga sauran al'umma, musamman 'yan uwanka 'yan tauri?
Gaskiya saƙona ga 'yan uwana 'yan tauri shine gaskiya ina kira a gare su su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu ɗaga kiran Sayyid Zakzaki, kira ne na fiyayyen halitta Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Insha Allah muna godiya. Yanzu wannan wukar aka yanka tana shiga?
Eh, bai zama lallai ba, bari mu gani.
A'a, ni in ka yanka mun za ta shiga ko kai ma?
A kai za ta iya shiga, amma ni bai zama lallai ba. Ku ban wani in sa shi a ta gaba gaba domin sai
A'a, ni sai dai ka gwada a kanka, amma kar ka yanka ni.
To yanzu misali ba gata ba.
Kusa kusa. Na'am.
Bari in ajiye wannan ma ka gani.
Eh.
To in ne haka.
Ko malam wuƙa ce ta gaske kenan?
A'a, ta gangan ce, ko za ka gwada?
A'a, to insha Allah.
To kaga ga abokin tafiya shi ma da buƙatar ya ɗan cewa 'yan uwana 'yan tauri wani abu.
Na'am. Insha Allah malam, to da farko ka gaya mana sunanka, kuma kai ma na san kila kana da wani saƙon ga al'umma ma baki ɗaya. So da yanzu malam, yanzu magana da ake ba wai ta 'yan tauri ake ba. Duniya ce, al'umma kowa da kowa suke kallon ku. To malam, me wani saƙo kake da shi?
Assalamu alaikum. Mu dai wannan tafiya dai ta janibin kamar 'yan tauri maɗauka sanda ko bindiga ko ma menene dai Janibin dai ko wanzamai, duk dai nau'in dai al'ummu dai kala-kala dai.
Ko wanzamai.
To mu dai jami'an tauri mun fito ne dai domin taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jaji akan abin da ya shafi iyalan gidan shi tsarkaka. Shine kuma al'amari ne wanda ya shafi ba ma wai kaɗin kurin musulmi ba, har wanda bai yarda da zalunci wannan lamari ya shafe shi, tunda abin da ya faru dai zalunci ne dai wanda aka nuna shi ƙarara, wanda kuma gashi tun wasu shekaru.
Dubannai dubu da wasu abubuwa ga nan har yau dai al'umma ba su manta da wannan baƙin zalunci ba sakamakon yanayin nauyinsa da yanayin abubuwa yanda suka gudana. To shine dai wannan makasudin fitowar mu taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jaje bisa abin da ya faru ga ƴaƴayen ɗakin shi.
Malam, kai ma ɗan taurin ne, na kai baka da kayan tsaro kamar shi.
Eh to, wannan lamari ba wai sai ka sawo komai da komai ba, amma ko ita kanta binjima tana nuna alamun dai duk inda aka ga mutum da ita dai mafarauci ne.
Yanzu idan na sa wuƙa ba ta kama ni ba?
To ai shine sawaka ba zai hana wuƙa ta kama ka ba in dai ba magani ka ci ba, ko kuma shi mai magani ya dafa ka zai iya yanka ka ba ta kama ka ba.
Insha Allah.
Ya yarda da maganinsa.
Idan masu kallon mu sun yadda a gwada, to sai a gwada insha Allah.
Ko kuma kana ganin ko a ɗan dafa wuyanka.
To insha Allah, kamar yadda kuke kallo, waɗannan 'yan tauri ne almajiran Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaki, su ma sun fito tattakin da ke gudana a yankin Kano, wanda su ma sun ce ba za a bar su a baya ba, kuma sun fito a cikin shirinsu. Ganin su da makamai ba shi ne ke nuna cewa sun fito tashin hankali ba ne, kawai sun fito ne domin su nuna al'adarsu, su nuna wa duniya cewa shi ma Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaki yana da al'umma kala-kala, daga cikinsu ma akwai 'yan tauri, wanda yake nuna cewa su ma 'yan tauri na sauran ko'ina akwai shiriya a wajen Sheikh Ibrahim Zakzaki, za su iya zuwa su bi shi. Malam Zakzaki baya gudun kowa a cikin al'ummarsa. Malam, muna godiya, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Lahiya muna godiya.